Abin da dai ya faru shine tun muna level 1, shi exam officer namu ne. To a lokacin yadda ma aka yi har muka fara communicating da shi, ya saka wani rules nashi wanda idan mutum bai da lafiya ko ba zai zo lecture da wuri ba, to he has to contact him. To anan ya rubuta number shi a board, ya ce kowa ya ɗauka, duk wanda yake da wani excuse ko wani matsala ko dai wani abu, sai ya contacting nashi. Saboda idan ya zo lecture, lecture din nashi shine kamar attendance. Idan ya gama zai muku test. To a wajen test ɗin nan da ake yi, kowa sai yake missing. To sai kawai ya ba da contact ɗin shi, ce kawai duk wanda yake da problem ya contact nashi. To anan kowa ya ɗauka. To ni kuma akwai ranar daban da lafiya, ba zan samu damar zuwa ba. Sai na masa text, na ce ni ce wance wance da registration number na, na ce ga shi ban da lafiya, ba zan samu damar zuwa ba. To sai yau min text, Allah baki lafiya da dai sauransu. To anan ya sami number na. Daga nan sai ya fara kira na. To irin I was shocked in ga ya za a yi lecturer ya kira na ya dinga min irin hira da wani. A cikin nan Kano ne, makarantar shahararriya ne, kowa ya santa. Sai na ga ya kira ni irin, ya jikin naki, ya waye? Na ce wallahi da sauki mana, alhamdulillah. To daga nan dai na zaci dai abin da zai haɗa mu da shi kenan. To daga nan ya fara bibiya na, ya mani text on through WhatsApp, waya, ya ta min dai maganganun banza haka. To dai akwai wanda nake zuwa, wani mentor ina, nake gaya masa abin da yake faruwa. Sai yake cewa ne dinga bin shi a hankali, kan na masa wulakanci, saboda shine exam officer namu. To daga nan dai daga abin nasa yayi yawa. To abin da yake gaya mini dai irin takura shine da Allah dinga zuwa gidansa ina masa girki, irin dai maganganu da wanda dai ba su dace ba haka, wanda gaskiya I can't in faɗe su a rediyo. Sai na dinga masa wasa da hankali, in ce to kakka damu, yau zan zo, gobe zan zo. Har yake gaya mini cewa idan har ina zuwa zai taimaka mini a exams ina, tunda shine exam officer. Har yake bani example da wata, ita ma wai yanzu kusan tana jan 4 point something saboda tana zuwa gidansa tana bashi abin da yake so. To da nake biye shi nake cewa to shikenan zan zo. To da ya ga I'm not serious, sai muka haɗu da shi akan hanya muka yi clashing. Sai ke cewa ni zaki dinga rena wayo, waye waye, to zaki gani. To daga nan sai aka fara irin test wanda za a yi exam. Aka fara test da irin presentation da dai zaka haɗa CA naka. To anan ya fara ruguza ni. Idan na yi test, dama shine invigilator namu, zai zo ya yaga ta. Idan ya yaga ta, wanda tsautsayi ya faɗa kan shi, ko na bayana ko na gabana, to zai ƙwace na wani sai ya yaga, ya ce ai ya ga muna communicating. Idan presentation ne, dama presentation yan clique ina, kamar misali yan group ɗin da nake ciki, dama suna gani na a cikin group ɗin. To kawai annoba ta shiga, sun san no way da za su ci, kuma a sai kaga ba za mu ci ba. Idan wani test ne za mu yi again, to yana yin shi kamar type type. To idan Allah ya sa type ɗin mu ɗaya da kai, shikenan kawai ka rushe. To haka dai ya dinga mini. Idan aka zo yin exam, sai ka ga idan na shiga exam ɗin, idan sai ya ga na rubuta attendance, sometimes ba ma na rubuta, sai kaga ya kore ni, ya ce ai ya ga na wani moving wanda bai dace ba ko something like that. Har exam kuma wannan malaman ma shaida ne, a gaban su ya sha korana. Sai an kusa gab da za a gama exam, sai kaga ya ce na dawo. To na dawo, sai in ga me ma zan rubuta? Na gama kuka na, na gama kuka na, kawai sai na bar ma paper. To haka dai har kawai.
Amma ke ba kai kara ga hukumar makaranta ba?
For sure na kai kara makarantar. Muka je na samu level coordinator namu, na bashi ne ga abin da yake faruwa. Kuma yawanci student ɗin ajin namu su ma, tun da abin yana shafar su, in dai kai friend ɗina ne ko kuma dai kana magana da ni, to kawai sai ka faɗi. To da suka ga ina ta janyo musu matsala, sai aka haɗu in group, aka je aka samu level coordinator, aka gaya masa ga abin da ya faru. Sai nuna mana cewa shi he can do anything, malamin yana da power, waye waye. To daga nan kawai sai muka haƙura.
To yawanci wani mataki kika ɗauka kenan da kika ga abin yake a
To gaskiya a lokacin a makarantar idan na wuce, sai ka ji ana ayi ga kayan wancan nan. A in ka taɓa kayan wani, ayi kawai akwai matsala, to gwara ma kaka kula ta, wai ni ce kayan wani.
Shi wannan malamin?
Shi malamin nan. To kusan ana ta min kallon wata mutuniyar banza, ana ta mini wasu Gani gani haka.
Gani
To kawai sai ma na ji ni kawai ba ma zan iya da makarantar nan ba. Ina karatu na daidai gwargwado, ya zo ya kada ni, CA ɗina duk ya ruguza ni. Wasu friends nawa wanda in dai kana kula ni kawai, in dai kai sunanka namiji ko kuma kina close friend ɗita, kawai ka faɗi.
Ba zai bari ki wuce.
Ba za ka wuce ba fa, no way da za ka wuce. Mun je mun kai ƙara, ba wani waye. To daga baya sai dean ta ji labari. Da ta ji labari.
Bayan kin bar makarantar kenan?
Bayan na bar makarantar. Sai akwai wani da ya samu matsala da shi a kaina, ya zaci ko saurayina ne, kuma irin kamar family friends ne ni da shi. To sai ya ce shi zai kai shi kara, za a je rediyo, ai waye waye. Sai suka same shi, suka ba shi haƙuri, suka ce ya haƙuri, insha Allah za a gyara, kuma za su ɗauki mataki akan malamin nan.
To an ɗauka ne?
Abin da ya faru shine evidences da nake da shi na abubuwan da muke da shi, shi malamin ya akwai wani malami ya karba, ya ce zai goge, har ya karɓi wannan zai goge, sai ya ce no, ni na goge. Idan na goge, ya min alƙawarin insha Allah za a ɗauki mataki, shi malamin nan ba zai kuma zama exam officer ba. Sannan kuma duk wasu lecturers da suke kamar outsiders ko kuma visiting lecturers sun daina bashi wani rukon kwarya da za su bashi wai a ce ya rike. To suka min wayan nan, sai na goge gaba ɗaya chat ɗin. To shiru kake ji.
Har yanzu ba wani mataki?
Har yanzu ba wani mataki. Sun kafa kwamiti wai za a ɗauki mataki, waye waye. Kawai at the end naga kawai ba zan iya ba. Allah.
Kuma makaranta da kuma gwamnati ma?
To ni dai gaskiya at the end dai na bar makarantar, saboda mutunci na yafi makarantar nan gaskiya. Na bata, na tsana makarantar, kuma bana fata wani dan uwana, duk wanda na ji ko friend na ko wata yar uwata da na isa da shi, inda na ji ya ce ya samu admission a makarantar nan ko zai shiga, wallahi ina gaya masa gaskiya, kakka shiga. Akwai department na mutanen gasu na dai wanda ba su da kirki, kawai kakka shiga makarantar nan. To ni kawai ina gaya masa gaskiya shine kawai. Amma ni kira da gwamnati, ina kira da gwamna, da Allah da Annabi ya taimaka. Shi ina so daga gare sa ya kafa kwamiti
Da bincike irin wannan matsalolin.
A yi binciken irin matsalolin nan akan makaranta. Ba no way da za a ce wai a cikin makarantar a kafa kwamiti, kuma kwamiti in nan fa da za a kafa a cikin lecturers ɗin nan ne, friends nashi ne, wasu aminansa ne sosai. To ya za a ce su ne kwamiti wanda za su zo su maka judging akan malami abin da yake maka? Akwai solidarity na malami da malami. Ina kira da gwamnati ta kafa nata kwamiti in ta je ta yi bincike a cikin wayannan abubuwan da suke faruwa. An baka ba ana cutar wasu ma ka ga ba mutanen.